Masu mu, barkanmu da war haka. Akwai wata sabuwar sanarwa da GT Bank ya fitar akan harkokin dala da suka tashi daga BDC suka dawo cikin bankuna. GT Bank ya fitar da sanarwar cewar za a fara wannan harka ta me? Ta harkokin dala na yau da gobe. Ta hanyar da za ka dinga samun dala, ba wai kai tsaye ne za ka je banki ka ce a baka canjin na dala ba, a'a, akwai hanyoyin da ake bi a fitar a karɓi wannan kuɗi. Misali, akwai PTA, wato Personal Travelling Allowance, akwai BTA, wato Business Travelling Allowance. Idan kana son fita waje kuma za ka karɓi dala, sai ka je cikin banki, ko da ba GT Bank ba ne, idan har kana da account da su. Idan ka shiga cikin wannan banki, za ka gaya musu cewar kana son PTA ne, shi Personal Travelling Allowance ɗin kenan, za su baka. Kamar na GT Bank dala 4,000 ne, $4,000 za ka karɓa a kwata ɗaya. Duk wani applicant zai karɓi dala 4,000 a kwata ɗaya. Sai ka lissafa kwata ɗaya a cikin shekara ɗaya nawa kenan? Kaga zai kama wata 3 kenan. Sai wata 3 za ka iya karɓar dala 4,000 a cikin banki. Sun fita kuma da wata cancanta ko kuma requirement na applying ɗin BTA da PTA. Na ɗaya dai, dole sai ka kai shekara 18 zuwa sama, sannan kuma kana da BVN taka ta kanka. Na biyu, sai ka zamanto kana da passport naka, sannan kuma kana da visa wacce za ka fita wajen da ita. Sannan kuma da akwai ticket ɗin da aka rubuta a jikin visa na ranar da za ka dawo, wato return date kenan. Shi ma ana buƙatar sa. Sannan me, kamar yadda na faɗa, 4,000 za ka karɓa per quarter per applicant. Sannan kuma me, ya zamanto cewar idan ɗalibai za su nema, ba wai sai dole su za su je cikin banki ba, iyayensu ma za su iya zuwa ko kuma wasu nasu su karɓa musu wannan kuɗi. Amma me, sai sun je da admission letter ɗinsu, da payment invoice ɗinsu, da kuma certificate ɗinsu na makaranta. Za su iya zuwa su apply wa waɗannan yaran nasu ko kuma 'yan uwansu da waɗannan takardun a cikin banki. To, za mu dinga dai kawo muku yadda al'amuran dala za su kasance na yau da gobe a wannan channel ɗin tamu. Ku dinga bibiyan mu dai. Sannan kuma masu medical fees ma, ma'ana masu zuwa su karɓi kuɗi domin tafiya asibiti zuwa ƙasashen waje, su ma an ba su wannan dama, za su iya zuwa su apply su karɓi wannan dala cewa za su fita waje su je asibiti. Sannan kuma masu harkokin kasuwanci, duk da akwai tsare-tsaren da aka fitar, amma yanzu zan gaya maka wani website wanda yake GT Bank ne suka tura shi, suka ce ka shiga ka gani yadda al'amuran za su kasance. Shi ne www.gtbank.com/help. To, shi ne site ɗin da za ka shiga ka samu update akan GT Bank dollar transaction. Kar ka manta ka subscribing wannan channel ɗin tamu domin za mu dinga kawo maka labarai masu muhimmanci da suka danganci harka ta banki da kuma sabon al'amura na dala da suka kasance a cikin bankuna ba a cikin BDC ba. Mun gode.